Nan da kuka gani, Isa ne ya fito bangar siyasa. Ma'ana Isa Ali Pantami. Shekarun baya da suka wuce ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba.
Ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta.
Tofa turkashi. Shehin malamin Sheikh Isa Ali Pantami dai ya fara shan suka tun bayan da ya dira ofishin jam'iyyar APC a jihar Gombe domin yankar katin zama ɗan jam'iyyar APC a jihar Gomben, wanda ake kyauta zaton shehin malamin zai tsaya takarar gwamna a jihar ta Gomben. Tuni dai al'ummar ƙasa suka fara mayan masa da zazzafan martani bayan irin kalaman da ya a baya na tuhumar 'yan siyasa, wanda kuma ko a bayan ya bayyana cewar 'yan siyasan Najeriya ba za su shiga aljanna ba da damansu kan irin abubuwa da suke yi a faɗin ƙasar. To a yanzu haka kuma shehin malamin ya faɗa siyasa gadan-gadan, inda ya yanki katin jam'iyya. Hakan ta sa al'umma dai ba su shiru ba, sun ci gaba da dawo masa da irin maganganun da ya a baya, tun bayan da a yanzu haka dai ya zama halattaccen ɗan jam'iyyar APC wanda ake sa ran zai yi wa jam'iyyar APC takara a jihar Gombe. Amma dai shehin malamin ya kafa hujjoji da kuma dalilai nasa, wanda ya ce siyasar ma dai a hadisi ta zo, kamar yadda za ku ji ta bakinsa bayan saurarar zazzafan tsokacin wannan matashi wanda ya ga shehin malamin Sheikh Ali Isa Pantamin. Da wannan dai za mu ce ai sauraro lafiya.
Shi ne ya fito bangar siyasa. Shekarun baya da suka wuce ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ko ciyaman na local government kai, shiga aljanna zai wahala a gare ka. Kuma shi yau gashi yana neman gwamna. Amma a lokacin can da ya wannan aikin hayye ma PDP addu'a, Allahumma haidina PDP, Allahumma kaza PDP kafura. Time ɗin da ya wannan lokacin yana cikin yunwa da talauci. Amma tun daga Buhari ya zo ya ɗauko shi ya zama minista, ya san daɗin kuɗin gwamnati, ya san daɗin haƙƙin talakawa. Yau gashi ya fito ya tara karuwai, ya tara 'yan daudu, ya tara 'yan iska, ya tara 'yan shalisho da 'yan ƙwaya. An zauna ana mashi kiɗa yana rawa, ana algafarta malam, malam kayi rawa da malum malum, yana ta keta rawa. Ya ce wai an ga wannan rawan daga cikin hadisi, Bani Isra'ila kaza kaza. Ita siyasa dama haka ta zo. Me yasa mutane suke ƙarya, suke rashin jin tsoron Allah saboda buƙatar duniya? Al'ummar da ake kashewa Zamfara, Katsina, Sokoto da yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas, yadda ake wa mutane yankan rago, by notin ake kashe mutane. A matsayinka na malamin addini wanda da ka tsaya a ƙalar lahu ƙala rasulullahi ɗinka da ya fi maka amfani, don babu abun da kake nema duniya wanda Allah bai ma ba na ni'ima. Amma gashi da kai ake tafiya da 'ya'yan mutane ake tara karuwai da 'yan daudu, ana maka rawa ta kiɗan nanaye, kana rawa da malum malum.
Ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Zaka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftansu ta fi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Gome ce ku riƙa addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa. So idan haka ne, ta za a guda? Amma wai duk wanda yake ga tsaftarsa ta yi tsanani da ya fi ƙarfin ya zo kusa da abin, to zai zauna wanda yake bai da tsaftan ya shugabance shi, ya kuma watsa barna da zalunci, kuma babu yadda ya iya.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, kun ji irin dalilai da kuma hujjoji da shehin malamin Sheikh Isa Ali Pantamin yake da shi, inda ya tabbatar da cewa ita kanta siyasar ma a hadisi ta zo.
Babu yadda za a yi ƙasa ta gyaru idan nagari suna gudar harkar siyasa a faɗin ƙasa. Kamar yadda dai ya bayyana a cikin jawaban da muka tsakuro muku, shehin malamin da yana da wasu dalilai da dama da ya bayyana, kamar yadda 'yan uwansa malamai ke ci gaba da goya masa baya akan wannan tsari na shiga siyasa, domin tabbas idan aka bar gurɓatattu 'yan siyasa na ci gaba da mulkar al'umma, to za a ci gaba da zama a cikin wani hali na ni'yasu da hali na ƙaƙa na kayi, kamar yadda malamai 'yan uwansa ke ci gaba da mara masa baya, kuma suke faɗin dole malamai su shigo siyasa domin a tsaftace siyasar. Amma dai al'ummar gari na ci gaba da ƙalubalantar wannan ra'ayi, duba ga irin yadda shehin malamin Sheikh Isa Ali Pantamin a baya yake caccakar 'yan siyasa, musamman ma idan muka koma baya lokacin shugaban ƙasa Jonathan, lokacin jam'iyyar PDP na kan mulki. Shehin malamin Sheikh Isa Pantamin babu irin suka da bai yi wa jam'iyyar ba da gwamnatin PDP kan irin yadda ake kashe-kashe da kuma yadda ake rasa rayuka a faɗin arewacin Najeriya. Tuni dai sai gashi a baya-bayan nan ya shiga jam'iyyar APC, wanda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kira shi domin bashi matsayi na minista a faɗin Najeriya. Bayan riƙe ministan dai, an ji shehin malamin ya yi shiru akan kashe-kashen da ake yi a faɗin arewacin Najeriya, bai ce uffan ba. Hakan ta sa al'umma suke ta jefa ayar tambaya akan karatuttukan malamin a baya, inda ya dinga taza da tsifa wajen faɗo laifuffukan siyasar baya da 'yan siyasar baya da kuma jam'iyyar PDP ta baya, wanda aka dinga yin abubuwa dai da dama. Sai gashi a yanzu haka dai bayan karɓarsa a matsayin minista, jam'iyyar APC ana ci gaba da kashe-kashe da kuma kidnapping tare da dukkan wasu muggan abubuwan da a lokacin PDP ma ba a yi ba, amma ya shiru da bakinsa. Wannan ta jawo al'umma na ta tsokaci, al'umma na ta tofa albarkacin bakin su. Shin ya aka shehin malamin ya shiru, ko kuwa yanzu ya zama ɗan siyasa ne? Sai gashi a yanzu haka kuma labarai da suke fita, shehin malamin ana ta kiraye-kiraye akan ya tsaya takarar gwamna a jiharsa, jihar Gombe. Sai gashi kuma shehin malamin ya yi takanas ta Kano ya shiga jam'iyyar APC, inda ya je ya karɓi tikitin zama ɗan jam'iyyar APC. Yayin wannan zuwa karɓar tiket ɗin zama ɗan APC, ya ga cincirin dan al'umma. Al'umma dai suna ta kiraye-kirayen akan sai malam, Gombe ta malam ce, kamar yadda suka dinga ayyanawa. Hakan ta jawo al'umma suka dinga soka tsokaci a gefe guda, kamar yadda muka sa muku wannan bawan Allah inda ya caccaki shehin malamin kan irin kalamansa na baya da ya dinga yi akan jam'iyyar PDP da 'yan siyasar baya. Amma a yanzu shiru kake ji, ya kasa yin magana akan wannan al'amari na kashe-kashe da kuma ɗiban rayuka da ake yi. Kamar yadda muka sani da kan yi hakkai masu sauraro, shehin malamin Sheikh Isa Ali Pantamin dai guda ne a cikin malamai wanda muryarsa ta yi amo a lokacin mulkin PDP. Ya yi faɗi maganganu da dama akan mulkin, amma dai mu yi adalci, a daga baya lokacin mulkin Buharin bai irin wannan wa'azi da karantarwa ba. Haka zalika lokacin Tinubu ma a yanzu da ake kai bai sake yin irin wannan batutuwa ba. Shin me tambayar a nan? Malam ya zama ɗan siyasa ne ko kuwa, ko kuma malam ya mance irin karatuttukan bayan, ko kuma a'a, malam yana son tsayawa takarar gwamna don haka ba zai soki lamirin 'yan siyasa ba, amma idan ya ci gwamna zai fito ya aiki tukuru domin kare addini da kuma al'umman musulmai.
Amma dai a namu ɓangaren muna kyautatawa malam zato, muna fatan idan wannan alkhairi ne to Allah ya tabbatar, idan akasin haka ne kuma Allah ya rusa wannan tsari, ya zaɓa mana abin da zai zamo alkhairi a tare da mu baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko na rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.